Daga nan gundumar ta Arlit. A gundumar Arlit, ƙungiyar 'yan kasuwa ta fitar da wata zunguriyar takarda wanda a cikinta ta buƙaci 'yan kasuwa da suke cikin garin na Arlit da su ƙaurace wa sha'anin kasuwancin gabaki ɗaya a ranakun Juma'a da kuma Asabar. Ganin wannan takardar ke da wuya, tashar Rana FM ta ƙoƙarin tuntuɓar magatakarda na ita wannan ƙungiyar ta 'yan kasuwar gundumar Arlit, cewa da Abdulkarim Abdu Musa, wanda aka fi sani da suna Alhaji Cili, don jin ko menene yasa suka ɗauki wannan matakin. Ga yadda tattaunawar mu ta kasance da shi.
Eh, gaskiya abin da ya sa muka wanga abun, saboda Arlit ya zamanto ne lokacin gade diya dai muna samun tangarɗa diya tare da hukumomi kamar douane da komi. To kullum muna zama, babu irin zaman da ba mu yi ba da maiya na nan na jiha ma gaba ɗaya sun zo mun zama. To gaskiya mun ga ba mu samu nasara ba ga irin alƙawarin da ake mana, shine muka ɗauki gaskiya wanga matakin. Tunda mun kun lura a garin ga ba a taɓa yin wanga abun ba, a ce 'yan kasuwa duka su liƙe. To kawai abin ne muka ga gaskiya ya kai lokacin da ya kamata mu nuna wa duniya gaskiya ga irin koke-koken mu, saboda mun san yanzu gwamnati ce mai adalci take sama, wadda in ta ji labarin za ta mana maganin.
Koke-koken kamar mi da menene abun?
Don koke-koken da kama akwai tsakaninmu da brigade haka, wanda mu kamar yadda muke waɗi kullum dai muna wayan ma da 'yan kasuwa kai, kowa ya zo ya bi abu cikin ka'ida, cikin ladabi, ka kawo kaya, ba mu son abin fraud ɗin nan da ake. To mutane yanzu za ku kawo kaya, ku zo mota douane. Yanzu abin da ma ke ƙara tada mana hankali, yanzu kayan da ake kawo irin na Alger, wallahi mutane motoci sun bar zuwa garin Arlit, sai dai ka gaji su sun yi gaba ko Agadez ko Tawa. Me yasa haka? Da binciken da muka yi, yanda ake auna mota, sai ka ga mota nan a garin ga a ce mutum sai ya ba da kuɗin da sai ya kai miliyan 1.5 ko da 400, amma Agadez sai ka ga miliyan 1 ake ma mutane. Kamar ana so, mun rasa yanda aka yi, so ne ake a kashe mana gari ko mene ne. Kaga kaya yanzu a tarihi kowa ya san da Arlit kayan Alger sun yi arha, amma sai kaga Tawa ma yanzu, wallahi da ka sai kaya yanzu ka tai da su wani wuri na Alger Arlit, gwara ka tai har Tawa ma ka siye su. To ni wannan abu mun rasa yanda za a yi, mun kwatanta mai ya sun gaza ganiya, sun gaza shaye mana kuka. Shi yasa muka ga muka ɗauki wagga niyya da za mu liƙe, za mu yi abu ne cikin ladabi, ba mu tunkari kowa, za mu liƙe mu da wurin kasuwancin mu ko ina, mu nuna wa duniya ga yana abubuwan da ake mana. In ba a share mana hawaye ba kuma, daga baya za mu san matakin da za mu iya ɗauka.
Kun ka zancen Eaux et Forêts cikin, me ya kawo zancen shi?
To su kuma na Eaux et Forêts, gaskiya mu da kanmu ban ma san abubuwan da suke so gare mu ba. Matsalolin da muke samu gare su, na ɗaya, kamar zan baku example, yanzu irin ledodin gani sai su ce c'est interdit a kawo leda, amma sai mu ga yanzu wani mutane 'yan kasuwa za su da su so ledodi ga Niamey, ga yana a douane aka auna ta na Niger, an auna ta, in c'est interdit ya za a yi douane ma a yi autorisation auna abu ta ya zo lahiya? Amma wai in 'yan kasuwa mu suka so kayan su daga wani Nigeria da kuma suka zo Eaux et Forêts sai ya ci shi ya kama. Kuma irin abubuwan da ake mana kamar na ɓangaren su ma da douane da muka ƙwara gani, za ka ga za su zo a mantan, za su zuwa su ce suna so kowa ya bincike shi, ga agent na Eaux et Forêts, ga na douane, ko ka ga suka ga abu kowa na waso su yadda ka san kayan su. Ga ɗan kasuwa mai kaya gaban shi, gaban talaka, kana ga kayanka, wani ya ce shi zai ɗauka, wani ya ce zai ɗauka. To wannan abin zai kawo mana fitina wanda mu wani ya haƙura, wani baya haƙura, wani ya zo ya ɗaukan maka, ko ka ga mutane agent suna rikici. Abubuwan da muke gani duka muka ce to za mu sa shi mu gaya mai ma'aikatan mu gashi nan. In takarda za a gaya mana, a gaya mana wanga abun c'est interdit, a bar kawo shi, sai bar kawo shi, a ba mu hujja. In babu hujja, a bar mutane su yi abubuwan da ba fara da muke ba, ba abin da muke. In an kama abu da laifi, muna waɗi kullum, muna shirye mu 'yan kasuwa Arlit a turo mutane masu bincike su zo su bincika motocin kayan da muke kawo. An aka ga abu, wasu ƙwayoyi, wani abu na interdit, mun yarda a amshi da komai, amma abin da ba mu yarda da shi ba, ban yarda motar mu ta zo mu auna kayan mu ba, ta zo wurin raba ma talaka kayan sa, a riƙa mana tsami, a riƙa kama wani guda, za a karya mutanen mu. Ba a san yadda muke wahala ba cikin zamanin ga, ba a san wahalar da mutane suke sana kawo kaya ba. Kuma ba mai yarda mutum ya zo ya riƙa zaɓe duk abin da yadda ka san ana so kawai mutum nan mutanen Arlit su yi harkar tsiya. Ka diba ka ga ma'aikatu diya ana liƙe mutane don zuwa suna zama chômeur mai mutane suna juriya, suna nema su yi kasuwanci cikin ƙarfin su, amma yanzu suka ga iko ga sun su suke so su riƙa waso su. Duk abin da ka ga mai valeur ne yanzu cikin mota, sai ka ga iko ya ce ya kama shi. Amma abu na tsiya ne mai arha wanda ba a so, sai ka ga an bar shi. Kuma a larke wanga irin abubuwan duka gwamnati ta ba da izinin a yi, in groupage ne za a yi na kaya, ita ta ba da izini a yi, don wani talaka bai da hanyar su kawo kaya ya yi shi don ka a gane shi iya fraud. Kuma an ga abu na sauƙi, wani kaya na Alger, duk Duk duniya, duk wanda suke kusan frontière suna neman wagga alfarma. Mu alfarma ce muke nema. Mu da muke frontière ya kamata a ce mu kowa a kaya, ba mu yarda mu je wasu kayan mu a wani wuri an yi sauƙi kan ba mu yarda ba.
Ko cikin takardar da kuka fitar akwai maganar shaguna da kuka yi wanda mairie take magana a kansa. Shi me yasa kuka shigo da shi cikin wannan duka yajin aikin da za a shi?
Eh, shi ma gaskiya abin da ya sa ga magana muka yi nan, mu muna ganin muna zama lahiya tare da ajan mu, muna ta fahimta ne, sai muka ga kan ba ma haka nan ba ne.
Me yasa kuka ce ba haka nan?
Abin da ya sa muka ce ba haka nan ba ne, muka ga mu 'yan kasuwa ne, wanda shaguna na 'yan kasuwa ne, kuma akwai wakilan 'yan kasuwa. Bai kamata ba mu ji daɗi ko kaɗan wanda sai da muka ga takarda tana yawo a réseaux sociaux ana cewa wai an yi annuler wasu shaguna da komai, wasu takardun su, mutane su dawo su sauya. Shi wannan abin bai mana daɗi ba, kuma muna kishin mu duka 'yan kasuwa duka gaba ɗaya muka ce ba mu yarda da wannan abin ba.
Amma an ce ya ce tare ku ya zauna, sai da ya zauna ya kake ɗauki wannan.
Ba zaman da aka yi da mu. Muka gaya muku, mu ma sai da muka ga takarda na yawo cikin réseaux sociaux. Kuma mu abin da muke so mu mu na garin Arlit, muna musu ladabi, me muna so mu ma su riƙa mana ladabi. Ladabin da muke yi ba wai su duba ƙasar mu, kamar abin da yake hakkin man yawan ga ya kamata a kira mu sai a gaya mana. Muna iya goya musu baya da duk abin da za su yi, sai a gaya mana kai wani muna so mu amshi wuri kaza, ga hujjoji da komi. Wataƙila mu da kanmu ne za mu taimaka musu wannan aikin, za mu taya mu wayan ma da 'yan kasuwan mu kai, mu gaya musu ga abubuwan da jihar mu take nema, ga abin da za a yi, ga tsarin za a yi. Me amma irin wagga tafiyar gaskiya mu ba mu amince da ita, saboda wanga zamanin ba na wani siyasa ba ne, ba na komi ba. Muna ganin duk wanda za a kawo mana da ya mana adalci ne. To duk mutum ya nuna bai mana adalci, to mu ma za mu nuna rashin goyon baya mu gare shi. Muna so kenan in ya zo ga magana ko gobe duk abin da za a yi in ya shaye namu na 'yan kasuwa, kan mu gane shi a waje, a kirayen mu a tattauna, a wayan muna da kai, in ya so in ke ganin za a yi zaman lafiya da wannan abu.
Ya faɗi ya ce ya zama 'yan kasuwa, shin ana nuna akwai wani gungu ne banda ku na 'yan kasuwan da ya samu tattauna
To gaskiya da mu sani da yake ka san Arlit, département d'Arlit, na san ba dai wata jiha ba dai ta yi ya yi magana da mu dai 'yan kasuwa Arlit duka babu wanda aka yi magana yanda shi aka zauna aka ce ga yanda aka yi.
Haka yana nuna 'yan kasuwa da masu shagunan kasu ba da haɗin kai har lokacin da ya zauna da tare ku.
Da gaskiya muna roƙon duka mun gaya ma mutane kawai wanda ya ba da haɗin kai kwansu mun zamana da su mun gani menene duka mafita.
An ga kun sha ɗaukar wannan mataki, sai a ce daga baya kun dawo kun ce kun ɗaga abin. Shi wannan kara ya bambanta da lokutan bayan?
Eh, gaskiya ya bambanta, saboda abin da ya sa wancan gani kamar yadda muke nuna mu mutane ne na 'yan kasuwa masu ladabi na Arlit, muna bin ikon mu sau da kawa. Wancan ganin mun nemi mu yi abu, suka kiraye mu suka zama da mu, muka ji magana su, sun mana magana wanda za a ga canji, an ce za a ga canji ne, ba mu gane shi ba, canjin da aka mana. Shi yasa an ga gama muka ce to gaskiya ba ma wanda za mu saurara, ba mu sauraron kowa. Foke in na nan ba su muna magani ba, akwai na jiha.
Dangance da lamarin tare hanya da banduna ke yi kan hanyar Arlit Tchibarakaten, mahukuntan gundumar Arlit sun girka tsarin baiwa masu bin wannan hanyar kariya ta girkin tsarin convoi da jami'an tsaro ke jagoranta, tsarin da ke ba da damar tada convoi sau biyu a cikin wata, zuwa da komowa. Amma duk da haka ana samun wasu masu motoci ƙanana da manya da ke kaucewa wannan tsarin da aka yi su bi hanyar ba convoi, lamarin da ke baiwa banduna damar tare jama'a su jikkita su kuma su amshe musu kaya. Ganin wannan halin ne shugaban gundumar Arlit, Laftanan Kanal Almustapha Usman, ya jagoranci wani zaman taro da dukkan masu motocin da ke bin wannan hanyar domin shaida musu matakin da hukuma ta ɗauka.
Tunda muka zo nan kullum muna kwatanta muku hanyar Arlit Tchibarakaten, babu wani da za ya ce bai sani ba. Convoi public wannan ana sa muku sau biyu cikin wata. Bai kamata ba yau kowane cikin ku ya ga dama ya ɗauki motar shi ko ya tattaro mutane daga Tchibarakaten ya taho da su, bandi su kama su bisa hanya su ji ma wa'ansu. Yau magana biyu zan yi muku. Na farin farko, akwai convoi public sau biyu cikin wata. Na biyu, duk wanda ya taho da mota shi, mutane an ji musu, ku sani ke ku wanda yake da mota shi zai ɗauki mutane an sha an ji musu, ya biya magungunan su, ya biya ma FDS kin da za su tafi wurin nan ya sa musu carburant, alimentation kin FDS, duka wannan sai ya yi shi. Exemple, shekaran jiya aka yi attaquer camion, mu kuna ce mu 20 km, abun da aka yi kilo 65 presque zazzaune ma. In ta kasance ku zo wajen mu lokacin da take da daɗi, babu abun da ya same ku, kuma ku ja hannuwan ku ba ku mu compte rendu kin komi. To ku sani duk motar da yau ta tahi ta ɗauki hanya nan ba ta da sécurité, mai ita ya sani ke wallahi in wani abu ya faru, talakawa suka ji mu wanda kuke ɗauka kuɗin su suka biya, ku za ku biya maganin su, ku za ku biya évacuation su.
Tunda ana muku lallashi, tunda zawar mu ga wurin ga kawai kuka yi kunnen shege, wani yana da kamiyon kin shi ta ɗauki mutane ta tafi da su, wani yana da Toyotan shi ya gewaya ya yi sata hanya. To ku sani ke abun ya isa. Kannen ku kuke jima son tuwo ba ya ci da ka akushi, neman kuɗi ba za ya saka wani wurin da shike kawai ka mance abun da kake. Ku ne kuke da manyan motoci, ku ne da kuke da ƙananan motoci. Hanya Assamaka, example, so uku muna tura mu sécurité. Colonel Onus ya kwana yana jiran motoci, babu wanda ya biyo. Mun ɗauki alkawari duk wanda shike ba su son sécurité, prochainement la mutumin da ya fita da mutane shine za a kamo, ba ma mota ba. Wanda yake da mota shi za a kamo, ya ɗauki charge kin mutane, ya ɗauki charge kin evacuation kin su, magungunan su, ya ɗauki charge kin sécurité da za ta yi escorting ambulance neman police. Abun ya isa ya jama'a. Ba ta yi wa kullum muna kirawo ku. Wasu dattijawa ne sun haife mu, wasu grand frère kinmu ne, wasu kannin mu ne. Mutanen ga da suke shiga escort, me kuka yi su? Tchibarakaten tana da escort so biyu cikin wata. Ya kamata ku san ciwon kanku, ku san ciwon talakawan da kuke ɗauka. Assalamu alaikum.
Zaman taron an yi shi ne tare da halartar babban magatakardar gundumar Arlit Malam Mamman Goje Salau da babban kwamishinan polis ta gunduma Kwamishina Tasu Ibrahim da kwamandan ɗin rundunar Garde Nationale ta gunduma Kanal Ahmad Yunus da kuma shugaban Brigade Territoriale ta Gendarmerie ɗin Arlit, inda bi da bi kowane ne ya ɗau magana da ƙarin ba da bayani kan lamarin. Bari mu saurari bayanin Kwamishina Tasu Ibrahim inda ya ce:
Gwamnati ta ɗauki nauyin convoi sau biyu ta raka mutane har Tabarka cikin wata. Amma abin da muka yi lura da shi, akwai wanda ba su ma son shiga convoi ɗin. Duk wanda ya ta babu convoi, tunda an tsara duk saurin da kake kai haƙuri cikin sati 2 kana zuwa. Kenan wanda ya ɗauki hanya ya sa kanshi cikin haɗari, ya sa awon da ya ɗauka cikin haɗari. Kenan in wani abu ya faru na asha, to ya kuka da kanshi. Mu ya aka zo akan déclaration an yi attaque ba lokacin convoi ba, to muna kamo mutum saboda aikin da gangan ne, ba sai son zuciya ne. Ku sa rayuwar mutane cikin haɗari saboda ɗan abin da za ku kama wanda bai kai ya kawo ba. Ina tunatar muku da cewa da kwai ayar doka bisa wannan. Shi ne Turawa ke cewa mise en danger de la vie d'autrui. Kenan ka san haɗarin da ke da kwai, ka ɗauki mutane ka kai su ga uwar daji. Kowa ya san haɗarin da ke bisa wannan hanya, kuma dalili da shi ne aka sa wannan sojoji su raka ku har Tabarka. Kenan in mutum ya zaɓi ya tafi ba tare da cikin wannan tawaga ba, sai ke yi aikin da gangan. Kenan idan wani abu ya faru wanda ba shi da kyau, to mutum ya kuka da kanshi. Haza.
Bayan an bayyana abin da ke makasudin wannan zaman taro, shugaban gunduma Laftanan Kanal Almustapha Usman ya ƙara jaddada matakin wanda aka tsaida, inda kuma ya nuna musu cewar idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Daga ranar yau duk wanda aka kama ya bi wannan hanyar ba tare da bin convoi ba, to ya kuka da kansa.